Yanzu rikici na ci gaba da turnuƙewa a masana'antar ta Kannywood, wanda yanzu haka ake zaman cin kunamar kadangare tsakanin jarumi Adam Zango da kuma jaruma Ummi Rahab. Har ta kai shi Adamu ya fito kafar yaɗa labarai ta BBC yana shaida wa duniya cewar ya raba gari da yarinyar bayan da ya lura ta baɗe fuskarta da toka ta sauka daga doron da ya ɗora ta na wai kifa inda amrihi.
Na ce bi nan, kin ce a'a, zauna nan, kin ce a'a, ga inda zan yi. Kamar yadda na faɗa maka a baya, in dai zan riƙe yaro in ce masa karye kaza kuma shi ya je ya yi, karki kaza kuma ki je ki yi, to an yi kafin ita. Kuma da aka zo kanta ma na ce to Ubangiji Allah ya bada sa'a, na yi iyayi na kuma na tabbatar da lokaci zai nuna cewa lokacin take guri na ga yadda take, bayan ta rabu da ni ga yadda take.
To amma guda daga cikin masu kare jaruma Ummi Rahab, Ali Idris da ake wa laƙabi da Al'atuwak ko kuma Madagwal, ya ce za su yadda a sulhunta tsakanin Adamu da kuma Ummi, amma fa sai shi Adamu ya yi dubale, ya bayar da haƙuri tare da janye munanan lafizza da ya yi, ya kuma jefi jarumar da shi.
Mu ba wai sulhu ne ba ma so a yi ba, ba kuma muna so abin ya ci gaba da faruwa ba. Saboda haka muna so shi wannan jarumi da ya je amfani da social media ɗinsa ya yi maganganu akan wannan yarinya, ije ijanya kalamansa da ya yi a social media, i kuma ba wa yarinya haƙuri. Mu idan ya je ya yi wannan abin, za a zo a shirya a kuma ci gaba da mutunci.
To Allah ya kyauta.